Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Can baya a cikin karatunmu mun karanta fala tadribu lillahi al-amsal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kar ku riƙa buga wa Allah misalai ya ku kafirai. Shi Allah ya sani ku ba ku sani ba. To shi Allah zai buga muku misali. Daraba Allah masalan, Allah ya buga wani misali. Misali shine abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasanan fa yunfiqu minhu sirran wa jahran hal yastawun? Alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Ubangiji ya ce misalin zan buga muku bayi ne guda biyu. Wannan baya da komi. Shiga musulunci. Aka shiga musulunci. Masha Allah, kana jin Hausa? Gaskiya Hausa? To, kai haka. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa daga zuciyarka har bakinka, fasara wannan larabci ka ce ka tabbata Allah shi kaɗai ne, shi ne ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi komi, shi ya yi kowa, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Kuma ka ce ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini Islam. Kuma ka ce ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wani abu mamaki ne na Allah. Kamar yadda Allah ya Annabi Adam ba shi da uwa ba shi da uba, yayi Hawwa'u matar Annabi Adam ba shi da uwa, haka Annabi Isa aka yi yana da uwa ba shi da uba. Ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka tabbata, ka ce alhamdulillah, yanzu ka zama musulmi, dukkan musulmi yan uwanka ne yau, duk musulmin duniya yan uwanka ne. Muna maka murna zama wanka musulmi. Yanzu za ka yi wanka akwai sallah biyar kullum. Wannan wanka da za ka yi wankan janaba ne, wato akwai sallah biyar kullum. Kuma yanzu ba za ka shiga ba sai rana ta faɗi, kai niyyar da dare za mu kawo wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya ka yi zakka, kuma Allah ya baka dama ka je haji. Duk abin da yake ba shi da ke wajen musulmi, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duka yanzu ba abin ka ba ne. Abin da musulmi ba ka yi ba za ka yi ba. Sannan kuma ni da sunan ka na da Oluwaye. To yanzu Oluwaye wani suna ka ce so a baka na musulunci? Musa, kuma Malam Musa, muna maka murna Malam Musa, muna maka murna. Kawo wani sai Allah ba shi riga sallah. Muna maka murna ka kaji. Allah ya taimake ka. Samu dan uwa musulmi riƙa koya maka yadda ake yi. Eh, mun gode. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ Ubangiji ya ce bari mu buga muku misali. Bayi ne guda, bayi guda biyu. Wannan bawa ne na wani ya mallake shi, Bai da ko anini, bai da komi nasa, bai da komi shi wannan bawan, bai da komi ko ba zai iya yin komi ba, amma bawan wani ne. Wannan ko mutum ne mai zaman kansa, ba bawa ba ne, yana da dukiya, yana ba da dukiyar nan dare da rana, yana bayarwa, yana taimakon jama'a. Shin waɗannan mutum biyu sa yi daidai? Ba za su yi daidai ba ko? To bawa wanda yake bai mallaki komi ba, bai da komi, shi ma mallakakke ne. Shi ne in aka buga misalinsa da dodo, shi ne kamar dodo. In aka buga misalinsa da kafiri wanda baya ji, baya gani, baya komai wa Allah ubangijinsa. Ubangijinsa shine yake masa ayyuka, ya bashi iskan shaka, ya bashi ruwan sha, ya bashi abinci, ya masa komai, amma shi baya masa komai. Kawai shi baya wa komai wa Allah. Amma mumini kullum yana yin sallah, yana zikirin Allah, yana karatun Qur'ani, yana ibada, kullum aikinsa yana tafiya wajen Allah. Idan yas'adu kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Kullum akwai ayyukansa suke tafiya wajen Allah. Sai daidai. To wannan na farkon nan shine wanda ke kafiri, wanda baya komai wa Allah. Wannan ku shine mumini wanda yake ibadu kullum dare da rana yana aiki, dare da rana yana aikin Allah. Shine raballah masalan abdan mamlukan la yarju ala shay'in wa man razaqna minna rizqan hasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahran. Yana ba da kyauta dare da rana, yana taimakon jama'a dare da rana. Wannan misalan malam sun fassara misalan guda biyu. Misali na farko dai mutum ne guda biyu, wannan bawa ne an mallake shi, bai mallake komai bai da komai. Wannan ku mutum ne mai zaman kansa, yana da dukiya mai yawa, kullum taimakon jama'a yake dare da rana, yana yin alheri dare da rana. Sa yi daidai ba za su yi daidai ba. Malamai wasu suka fassara cewa na farkon nan shine kafiri wanda bai wa Allah komai, na biyun nan shine mumini wanda yake wa Allah ibada. Wasu suka ce a'a, kamar yadda misalin da zai zo gaba zai fassara wannan, shi ma kamar wancan din yake. Shi dodo ba shi da komai, baya iya yin komai. Waɗansu kuma sun mai da shi wai shine Allahnsu. Allah kuma yana da komai, yana yin komai, bal ya dawo mafsuda ta Yusuf gargan sha, kullum bayarwa yake dare da rana kowane lokaci. To sai in aka ce ka bi ɗaya daga cikin guda biyun nan, wane ne ya kamata ka bi? Wanda bai da komai, baya ji, baya gani, baya magana, bai tafiya, bai da komai. Wannan kai dukiya mai yawa yana bayarwa dare da rana, aka ce ka bi ɗaya. In kana da hankali da Allah, na farkon zaka bi ko na biyu? Na biyun zan bi. Daraballahu masalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqna minna rizqan hasanan fa yunfiqu minhu sirran wa jahran hal yastawun? Alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Anan masu fiqhu sun yi khilafa anan. Su Hanafiyawa suka ce sun yi amfani da wannan aya, bawa baya yin dukiya, bawa baya la yaqdiru ala shay'in, daraba Allah masalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in. Saboda haka da shi da kayansa duk kayan mai gidansa ne, in ji Hanafiyawa. Malikawa suka ce a'a, bawa yana yin dukiya, amma duk lokacin da mai gidansa ya yi fushi za a ƙwace dukiyar komai yawanta. A nan a maganar farko na Hanafiyawa kenan, bawa ba shi da iko ya sadaka, zai yi aure amma ba zai sadaka ba. To amma a magana na biyu na Malikawa, bawa zai yi bayi shi ma nasa na kansa har ya yi sadaka cikin bayinsa. Yana da dukiya, amma duk lokacin da mai gidansa ya fushi zai ƙwace dukiyar ta, ce je kana ƙwace kayan naka, domin da shi da abin da ya mallaka duk kayan mai shi ne. Hal yastawun? Alhamdulillah. Shin wannan sa yi daidai, mai wannan kama da mai wannan kama sa yi daidai? Ai ba za su yi daidai ba. To shikenan, alhamdulillah, yanzu gaskiya ta bayyana a fili kenan. Allah shi ya kamata a bauta masa, shine mai komi mai kowa, yana da abu da yawa ba iyaka, yana bayarwa dare da rana ba iyaka akan yadda ya ga dama. Dodo ku ba yi da komai, ba iya yin komai, bai kamata a bauta masa ba. Tunda an gane wannan to alhamdulillah. Ko kuma a'a, kafiri wanda wahala ake yi da shi, shi baya yin komai, an halicce shi yana cikin uwarsa, an kawo shi duniya, yana shan iskar Allah, yana shan ruwan Allah, yana cin abincin Allah, yana kwana da bayi da Allah ya bashi, ya yi dukiya, ya yi arziki, ga gaɓoɓi, ga lafiya, amma bai wa Allah komai. Wannan akwai mugun bawa. Amma wannan bawa ya yarda da Allah, yana zikiri, yana sallah, yana zakka, yana azumi, yana hajji, yana taimakon jama'a dare da rana.
Sa yi daidai ba za su yi daidai ba. Dukkan misalan guda biyu da aka buga sun dace. Alhamdulillah, tunda an gane wannan, alhamdulillah. Bal aktsaruhum la ya'lamun, bal aktsaruhum la ya'lamuna. Yawancin mutane ba su san haka ne ba. Yawancin mutane ba su san haka ne ba. Karatu cikin karatu kenan. Alhamdulillah, bal aktsaruhum la ya'lamuna. Wato ita Fatiha ita take kaɗai da waɗannan irin abubuwa. Fatiha mutum ya karanta ta yana da janaba, amma sai ya yi taimama saboda ba a sallah sai an karanta ta, sai an karanta ta ake yin sallah. To idan mutum bai samu ruwan alwala ba, bai samu ruwan wanka ba, to ya karanta ta da janaba, kuma ya komo in ya rasa ruwan alwala ya karanta ta da rashin alwala, kuma ya komo wani lokaci ya karanta ta a cikin alwala, wani lokaci ko ya karanta ta da wata niyya daban wanda ba zai yiwu a karanta ba sai da izini, sai da alwala. In an gane wannan, alhamdulillah, bal aktsaruhum la ya'lamun. Alhamdulillah, bal aktsaruhum la ya'lamun. Alhamdulillah, aktsaruhum la ya'lamun. Alhamdulillah.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على موليه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. Ga wani misalin kuma har yanzu, in mun aje wancan misalin kafiri ne da misalin musulmi, misalin farko akan fassarar wasu malamai ba misalin dodo ne da misalin Allah Ubangiji ba, to bari mu ga wannan misali shi kuma. Daraballahu masalan rajulain, ga wani misali kuwa shi ma daban, mutum ne, mutane ne guda biyu, ba ce ko bawa ko ɗa ba, mutane ne guda biyu. Daraballahu masalan rajulain ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in, ɗaya daga cikin mutanen dogo ne, kurma ne, makaho ne, gurgu ne, hannayensa ba lafiya, ba za su yi aiki ba. Abda daraballahu masalan rajulain ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in, baya iya yin komai, baya iya magana, baya iya ji, baya iya gani, baya iya tafiya, baya iya aiki. Ɗaya ɗaya namijin. Rajulain ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in huwa kallun ala maulihu, shi ya zama kayan nauyi, kayan wahala akan mai shi. Idan zai ci abinci sai mai shi ya yi masa abinci, in zai yi kashi sai mai shi ya kwashe masa, ko ba inda zai tura shi je masa wani abu. Aina ma yuwajjihu la yati bi khair. Amfanin bawa in ya ci abincinka ka aike shi je maka aiki, ya je biya maka buƙata. Amma wannan baya yin tafiya, baya yin magana, baya ji, baya gani. Dole ne kai ne zaka nema masa abinci, kai zaka masa shimfiɗa, kai zaka nema masa ruwa, in yayi kashi kai zaka kwashe masa, ka wanke masa. Ya zama dai kayan nauyi a kanka. Aina ma yuwajjihu la yati bi khair. Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli? Shin ya yi daidai wannan mutum da wanda yake mai umurni da adalci? Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ya yi daidai da wanda yake umurni, yana aikata daidai, yana umurni da ayi aiki daidai, yana ba da komai da komai, ya yi daidai da na farkon? Ai ba za su yi daidai ba. Wa huwa ala siratin mustaqim, kuma shi yana yin komai akan daidai, komai nasa yana yi akan daidai, ba wai tafiya ba, a'a, tafiyan ma akan daidai yake yin tafiya, ba wai aiki ba, aikin ma na daidai yake yi, ba wai magana ba, maganan ma ta daidai yake yi, ba ma wani abu ba, kowane irin abu a aune yake a wurinsa. Wa kullu shay'in indahu bi miqdarin, kowane abu a aune yake a wurinsa. Ya yi daidai na farkon? Ai ba za su yi daidai ba. To na farko shine dodo, ba da komai, masu shi su yi wahala su sassako shi, su yi wahala su nema masa riga, su yi wahala su nema masa auduga su sa masa a gemunsa, su yi wahala su sa masa ido, su yi wahala su yanka masa akuya, su yi wahala, su ne suke wahala da shi, ko yana tsaye dungurun, baya musu komai, ba dama su tura shi je musu aiki.
To Allah kuma shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi ya saukar da ruwa, shi wato tun lokacin da muka shigo suran nan Allah yake cewa ni ni ne, ni ni ne. A ce amrullahi fala tastajilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu malaikata bir ruhi min amri ala man yasha an anziru annahu la ilaha illa ana. Ba wani sarki abun bauta da gaskiya da cancanta sai ni. Sannan daga baya kuma ce ya ce shi shine ya saukar muku da ruwa, shine ya hore muku dabbobi, huwa allazi sakkara lakum, huwa allazi, huwa allazi, huwa allazi. Bayan ya lissafa wannan sai kuma ce wallahu, sai da ya faɗi wallahu wallahu na sau takwas. Allah shine yayi kaza, Allah shi da wannan sunan nasa, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, wallahu an haka dai ya sa yi daidai da wannan mai sifofi, wannan mai suna da dodon banza, ai ba za su yi daidai ba, ba za su yi daidai ba.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Walillahi ghaibu samawati wal ard fama amru as-sa'ati illa kalamhi al-basari aw huwa aqrab inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ghaibu samawati, abubuwan da suke koye a sama suke ko a ƙasa suke, duk abin komarwa ne ga Allah. Dukkan abin da yake fakekke to na Allah ne, Allah ne ya san shi. A nan Ubangiji ya rattaba gaibu ɗin hawa biyar. A nan dai ya nuna cewa dukkan gaibu gabaki ɗaya nasa ne. Walillahi gaibu samawati wal ardi, a cikin suratul Nahl kenan. A suratul Naml ma haka ya ce, yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ga yawa duniya ba wanda ya san gaibu sama da ƙasa sai Allah shi kadai. To a nan da yake yana cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, bayin Allah ba su da iko su san komai cikin iliminsa sai abin da ya ga dama ya bayar, to sai ya ga dama din ya bayar, ya ba da gaibu guda huɗu ƙarƙashin wannan gaibun da ba irinsa. Shi Allah Ubangiji a wajensa babu gaibu. Inna Allah la yakhfi alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Ba abin da yake buya wa Allah balle abin ya zama gaibu. Ma'anan gaibu abin da wani bai san shi ba sai Allah, shine gaibu. To a nan duk abin da ba wanda ya san shi sai Allah, ko Annabi Muhammadu bai san abin ba, to shine gaibun da yake banci Allah shi kadai. Amma shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wani gaibu shi ma nasa, wanda duk duniya, duk halitta, duk manzanni, duk mala'iku, kowa da komi, komi da komi bai san gaibun nan ba, sai Annabi Muhammadu shi kadai ya san wannan gaibun. Ya faɗe shi a cikin suratu Ali Imrana, yana ce wa ma kana Allahu liyudli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku, ba zai gwada muku gaibunsa ba, amma zai zaɓi wani daga cikin manzanninsa ya sanar da shi wannan gaibun. Kuma kowa ya san manzanni dukkan su zaɓaɓɓu ne. In an ce za a sake zaɓe, kowa ya san Annabi Muhammadu kenan ake nufi. Dukkan manzannin Allah zaɓaɓɓu ne. Allah yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas, dukkan su zaɓaɓɓu ne. In an ce za a sake zaɓen wani daga cikin su, to kowa ya san Annabi Muhammadu shine haka. Domin shi ke da li waqtun ma Allahi la yasuni la yasiuni malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Wajen na da wani lokaci tsakanina da Allah, komai isan manzo don manzanci, komai isan mala'ika don muƙarrabanci, bai san abin da nake ciki ni da Allah ba. Wannan gaibunsa kenan. An samu gaibu biyu kenan, wanda yake na Allah shi kadai da na Annabi shi kadai. To za a samu na uku a cikin suratul Jinni, wanda zai keɓanci annaba su kadai. Yana cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadi min rasuli. Allah shine masanin gaibu, ba zai sanar da kowa gaibun nan nasa ba sai yardaddu manzanni. Kaga nan manzanni duk su samu shiga kenan. Uku, su kadai ne suka san wannan gaibu wanda Allah ya sanar da su shi wannan gaibu, wani wanda ba su ba zai sani ba. Daga nan sai gaibu na huɗu wanda yake ya keɓanci siddiƙai. Shi gaibu na huɗu wanda yake keɓanci siddiƙai, duk wanda yake siddiƙi ne Allah zai sanar da shi gaibun nan, Ko siddiqin nan za a mai da shi annabi wata rana, domin kowane annabi siddiqi ne wala aksa. Yusuf ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Annabi Yusuf an tambaye shi labarin wani mafarki, ya ce fassarar mafarkin nan gaba za a yi shekara 7 masu yunwa, za a samu shekara 7 na ƙoshi, bayan za a samu shekara 7 na yunwa. Saboda haka shekara 7 na ƙoshi din a yi tanadin shekaru 7 ɗin nan wanda za su zo gaba na yunwa, bayan nan kuma za a samu ruwa. Kaga ya ba da labarin shekara 15 kenan masu zuwa nan gaba. Wannan gaibu ne. Haka kuma kowane siddiƙi, musamman siddiƙan al'ummanmu, Ƙur'ani yana cewa ba wanda ya san abin da yake cikin mace sai Allah. Amma Sayyidina Abubakar da ya zo rasuwa ya gaya wa Ummul Mu'minin Aisha ƴarsa, ya ce na baki kwandon dabino guda 20, baki sa an kwaso ba, ki maza maza baki kwaso, in fa baki kwaso zama gado ko magadana ma hum illa akhawatu biyar ne za ku gaje ni, ƴan uwanki maza guda biyu. Sai Ummul Mu'minin Aisha tace babana na san ƴan uwana maza guda biyu, Abdurrahman da Muhammad, na san ƴar uwata guda ɗaya Asma'u, wace ce ta ukun tamu mu mata? Sai ce zatu badnin uraha jariya, ya ce tana ciki, wato bintu Kharija, in na mutu za ta haifi ya ta mata, za ta haifa bayan na mutu. Kuma abin mamaki, bayan rasuwan Abubakar, bintu Kharija matarsa ta haifi ya ta mata, aka sa mata Ummu Kulsum. Har ma Sayyidina Umar lokacin da yake sarkin musulmi ya nemi ya aure ta, ta ki, abin ya dami Ummul Mu'minin Aisha. Sai da ya nemo Amr ibn al-As, ta nemo Amr ibn al-As, da Allah kai min dabara ka fita ni cikin wannan rikici, ga sarkin musulmi yana son yarinyar nan kanwata, ita kuma na yi na yi ta ki, ta ce ba ta so, ya zan yi? Ce ki haƙuri, ni zan isan miki. Amr ibn al-As ya je ya tadda Sayyidina Umaru, ya ce masa ranka ya daɗe, na ji kana neman ƴar Abubakar. Ummu Kulsum ya ce to baka son aure ta ne? A ba haka ba ne ranka ya daɗe, ka san mu ma maza tsoron ka muke yi, balle mata balle yara. Wannan yarinya ta girma ne gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaban yayarta Aisha, ta shagwaba saboda gata. Zan baka shawara, ga yarinya ta fi wannan ma kusa da Annabi, don jikarsa ce, kuma ta girma tsakanin uwa da uba, za ta fi daidai da kai akan wanda ta girma cikin gata. Ita ce ‘yar Aliyu, wato Ummu Kulsum ‘yar Aliyu ‘yar Fadima. Sannan Sayyidina Umaru ya nemi wannan yarinya, Ali ibn Abi Talib ya bashi ita ya aura. Ka gani Abubakar ya gano abin da yake cikin mace kenan tun ba haife ta ba, ilmul gaibi ne wannan. Sannan abubuwa da yawa sun faru irin na wannan na gaibu na Allah yake sanar da siddiƙai, kamar Sayyidina Umar yana masallatai aljabal aljabal ya sariya, mun taɓa wannan magana a wannan wuri. Wannan gaibu na huɗu kenan. Saura na biyar. Na biyar kuma Allah ya raba wa kowa da kowa cikin halittarsa, ba wai sai musulmi kadai ba. A'a, Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana, linsana, linsana ba musulmi ba, musulmi ko mu'mina ba, khalaqal insana allamahu al-bayana. Wannan kuma an raba an ba kowa, duk wanda Allah ya ga dama ya bashi. Zaka tara mutumin nan, wani mutum yana Najeriya ya gaya maka yau zafi ko sanyi a Amerika awo kaza ne, a Tokyo Japan awo kaza ne, a Paris awo kaza ne, ya gaya maka duk duniya yau ɗari a wuri kaza awonsa kaza ne, sanyi awo kaza, zafi awo kaza, kuma yana zaune a wuri ɗaya. Wannan gaibu ne. Kuma shi ba tsauri ya zai ce ku tona nan za ku samu fetur, gaibu ne. Ku tona nan za ku samu siminti, za ku samu zinariya, za ku samu diamond, duk gaibu ne a cikin ƙasa. Matarka ta je wajen likita, likita ya ce mata za ta haifi ɗa namiji, ko ya ce mata za ta haifi ƴa ta mata, ko ya ce mata za ta haifi ƴaƴa guda biyu, ko kaƙi ko kaso, abin da likita ya faɗan nan abin da zai tabbata kenan, gaibu ne. Ya aka yi haka? Allah ne ya sanar da shi. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba wanda zai san wani abu a cikin ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama ya bayar. Duk abubuwan da suke faruwa na yanzu wani abu ne wanda Allah ya ga dama ya sanar da bayinsa. Akwai wanda yake cewa wai annabi bai san gaibu ba, wai annabi bai san gaibu ba, bai san annabi ba. Kuma abin mamaki sai Allah ya kama ana karatun ashafa sai aka yi sai ya ta lissafan gaibu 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 wanda annabi ya faɗa ya tabbata, kuma da yanzu ya bi dole. Da ya ce annabi bai san gaibu ba.
Sai iya ji lissafin gaibu wanda annabi ya faɗa ya tabbata, kuma da yake karatun ashwa yake yi, dole sai ya ce annabi ya san gaibu, annabi ya ce kaza kaza ya faru, annabi ya ce, ah, da ka ce annabi bai san gaibu ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai ba annabi ba, har mutane ma waɗanda Allah ya sanar da su gaibu sun san gaibu. An taɓa yin wata mace a Gombe, idan mace ta samu ciki ko kwana 10 ne ta sani. Idan ana jayayya a majalisan alkali Bello, wannan mace tana da ciki ko ba ta da shi, a kirawo ta. In ta dube ta ce tana da ciki kwana kaza ko wata kaza. Akwai wata mace a Bauchi ta rasu, mijinta ma ya rasu. Sai ta gaya mijinta ce yau na samu ciki a wurinka, kuma haka din ne. Ta ce yau na samu ciki a wurinka, kuma haka din ne. To ai wannan shi Allah ai ba a masa iyaka. Gaibun da yake banci Allah ne ba wanda zai san shi, babu. Ko Annabi Muhammadu bai san wannan ba, kuma Annabi yana da nasa, ba wanda ya san abin, ko annaba ba san wannan balle mala'iku. Kuma siddiqai suna da wani gaibun da Allah ya ba su, ba wanda ya san wannan gaibun sai su. Sannan sauran bayin Allah kuma kowa wanda Allah abin da Allah ya bashi. Yanzu ana cikin mako wanda ba sai ya duba Qur'ani ba yake karanta Qur'ani, Allah ne ya bashi. Akwai wani ya iya tuka mota, wani bai iya ba. Kuma haka dai abubuwa da Allah ke rabarwa, shi Allah a bar masa mulkin sa yayi yadda ya ga dama, zai fa'alu lima yuridu ne. Walillahi ghaibu samawati wal ardi wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Wato lokacin da alkiyama za ta tashi, banda Allah ba wanda ya san lokacin. Amma kar ku damu, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha wa innama ilmuha inda rabbi la jalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati la ta'tikum illa baghtah. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Su daina damun ka da maganan tashin kiyama, abu ne wanda Allah ya ɓoye shi ya zama gaibu, shi ya san shi. Annabi ma da aka tambaye shi mata sa'atu, sai ce mal mas'ulu anha bi alamin sa'il, wanda aka tambayan bai fi wanda ya tambaya ran da za a tashin kiyama ba. Saboda haka wannan gaibu ne wanda Allah ya riƙe shi. Amma lokacin da za a yi shi, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Tashin kiyama din, wato saurinsa in lokacin da za a yi shi yayi, lokacin da za a yi shi in yayi, kaman kifta ido ma yayi yawa, kawai sai a tashi, an tashi an gama. La tatikum illa bakta ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Da halittar mutane, halitta gabaki ɗayanta, da matar da su gaba ɗaya, da tayar da su gaba ɗaya, kaman aikata mutum ɗaya ne a wajen Allah. Ya aikata mutum ɗaya yake a wajen Allah? Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala kun. Da ya ce kun sai a mutu, da ya ce kun sai a tashi, shikenan. Ba wani abu ne mai wahalarwa ba a wurin Allah. A tashin duniya lokacin da za a yi shi, ba wai wani kayan aiki za a nema a yi ta shirye-shirye, me ake shirin yi a nan, ai za a tada mutane ne. Oh, kawai Allah sai ya ce a tashi, kawai a tashi, iftawan ido yayi yawa. Amma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Wani dan boko yayi mummunan fahimta wannan aya, yana tambayan babban mutum ne, yana tambayan limamin Bauchi marigayi, ya ce masa Alqur'ani yau saukarsa ya fi shekara 1300, amma tun lokacin saukarsa yake cewa lamarin tashin kiyama bai fi kiftawan ido ma, ko ma ya fi kiftawan ido sauri, gashi har yanzu ba a yi ba. Shi na tsammanin wai lokacin da Allah yake faɗin wannan magana wa annabi sauran tashin kiyama kiftawan ido ne. A ba haka aka ce ba, in lokacin yayi ba wani wahala za a ɗauka ba, kamar kiftawan ido ne an yi an gama. In dai qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk, inda wani bawan Allah zai nuna karama ya ɗauko gadon Bilkisu a cikin ɗan lokaci.
السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wallahu shi Allah wanda ya baku labari daga farkon wannan sura yana ce khalaqal insana min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin ɗin nan, wanda ya halicci dan adam da ruwan maniyi, amma da ya zo duniya yayi ƙarfi sai ya zama yana jayayya da Allah. To wallahu shi Allah nan shine akhrajakum min buduni ummahatikum, shine ya fito da ku daga cikin uwar iyayenku. Lokacin da aka haifi mutum yana jinjiri, kuma kowane mutum ya taba zama jinjiri ɗin nan. Annabawa sun fito suna jirajirai, waliyai sun fito suna jirajirai, manyan su sahabbai sun fito suna jirajirai, malamai sun fito suna jirajirai, komai girman su. Sannan sarakuna sun fito suna jirajirai, Attajirai sun fito suna jirajirai, ba san komi ba, komi iliminka ran da aka haife ka zaka zo jinjiri ne baka san komi ba. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, baka san komi ba lokacin da aka fito da kai daga cikin uwa. Waja'alakum sam'a wal absara, dama ya riga ya shiryo maka kunne, ya shiryo maka ido, amma lokacin da ka fito, ran da ka fito nan ga idon amma baya gani, ga kunnen amma baya ji, ga zuciya tana bugawa amma bata san menene aka shiryo ta domin sa ba tukuna, lokacin ɗaukan hankali bai yi ba. Waja'alakum sam'a wal absara, daga baya a hankali a hankali sai ya sanya muku as-sam'a kunne, kunne sai ya soma ji, wato sai aka sa muku ji a cikin kunne, wal absara sai aka sa muku gani a cikin ido, wal af'idata sai aka sa muku tunani a cikin zuciya, tunanin abin da kake so da tunanin abin da baka so. Idan abin da baka so ya same ku sai ku fashe da kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, sai ce ina uwarsa take ne? To idan uwarsa ta zo ta ɗauke shi da za ta gane abin da yake so sai ya shiru. To a lokacin zuciya ta so ma aiki kenan, ta san abin da yake da abin da baya so. A lokacin idan mutanen ya san uwarsa, daga baya sai ya san uwarsa daban, ya san ƴan uwansa na gida daban. In wani mutum anguwa ya mika hannu sai ya ki, wai bai san wannan ba zai cuce shi. Saboda haka ya so mu samu hankali kenan, haka haka har ya girma. Waja'alakum sam'a wal absara, ya sanya muku as-sam'a kunne. Abin da yasa aka fara ambaton kunne domin ya fi waɗannan gaɓoɓin sadarwa duka, domin da kunne ake jin maganan Allah. Ido kam sai dai ya ga ayoyi, amma kunne da shi ake jin maganan Allah a bakin manzanni, da shi ake fahimtar ilimi. Waja'alakum sam'a wal absara, ya sanya muku kunne don ku ji, wal absara da ido don ku gani, wal af'idata da zuciyoyi don ku yi tunanin abin da zai amfane ku duniya da lahira da abin da zai cuce ku duniya da lahira. Ku aikata abin da zai amfane ku ɗin nan wanda kuka sani ta hanyar ji da gani. Ku nisanci abin da zai cuce ku ɗin nan wanda kuka san shi ta hanyar ji da gani. To wannan shine amfanin yi muku ji da yi muku gani da yi muku zuciya. A alherin duniya da na lahira ku neme shi ku aikata, sharrin duniya da lahira ku guje shi kar ya same ku. La'allakum tashkuruna, Allah ya muku wannan duka don ku gode masa, mun gode masa.
ألم ير إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
أولم ير إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Su ba za su duba ba ne, su masu musun tashin kiyama, masu bautan gumaka suna kin bautan Allah, su riƙa duban ikon Allah mana. Mun ja hannunsu mun nuna musu sama da ƙasa da abubuwan da suke sama da abubuwan da suke ƙasa da abubuwan da suke tsakani da abubuwan da suke jikinsu, duk mun jawo hankalinsu su sa ido masu ga wani abin mamaki har yanzu. Abin mamakin shine su dubi tsuntsaye mana a sama, su dubi tsuntsaye a sama, musakharatin fi jawi samai, Allah ya hore su a filin sama su tashi sama ba sa fadowa. In kace abin da yasa ba sa fadowa, ai suna da fuka-fuki suna bugawa. Sai mu ce a lokacin sukan, wani lokaci sukan hada fuka-fukin amma ba su fado ba. Lalle muna ganin suna fuka-fuki haka din, amma wani lokaci sukan haɗe fuka-fukin amma ba su faɗo a lokacin ba. To ashe ma yumsikuhun, ba wanda ya riƙe su a saman sai a nan ya gaya mana tsayen da muke gani tashi sama da ikon Allah, ba abin da ya riƙe su a sama ya hore su a sama sai Allah, su tsuntsaye din. Wannan abu ya isa aya, abin mamaki, ayoyi, abubuwan mamaki, liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. A can mana dabbobi cewa ya khuluqu ma la ta'lamuna, ya ambata dabbobi, ya ambata iri, sannan da halicci ma wani abin da mutanen da ba su san shi ba, sannan aka yi abubuwa iri-iri ga sunan ba iyaka. Sannan ashe tsuntsayen ma wata ran za a yi waɗansu tsuntsaye wanda mutane ne suke kera su, a sa musu suna jiragen sama. Me yake ta da su? Allah. Me yake riƙe su a sama? Me yake nuna musu hanya? Allah. Me yake saukar da su lafiya? Allah. Wannan abu ya isa abin mamaki a wurin mutane masu imani. Allah shi ke hore jiragen sama ya riƙe. Idan ka jefa kwabo ɗaya a sama, saboda nauyinsa zai komo ya faɗo. Ga jirgin sama ya tashi da gari guda mutum 800 da kayansu, An rufe garin gaba ɗaya ya tashi ya tafiya, ya je ya sauka lafiya. Banda Allah wa yake iya tada wannan babban tsuntsu, wa yake iya riƙe shi a sama ya tafiyar da shi banda Allah, saukar da shi lafiya banda Allah? Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Da mutane da abin da suke duk Allah ne yake yin sa. Misalin jiragen sama da motoci da kwamfuta da satellite da salula da abubuwan mamaki, duk abin mamakin da gani ya fito a hannun bature. Yake yin abin a hannun wani bawansa da ya ga dama. Iyakan abin da ya fi ka, ya san yadda kai baka san yadda za ka yi ba, ya san yadda zai yi abin ya haɗu ya yi in Allah ya ga dama, kai baka san yadda za ka yi ba. Ka ce kai amma ya san abin tsoro. Misalin ka kamar dai ka zo gonar dawa ko gonar auduga ko gonar masara, mai gonar ya yi sa'a ya yi shuka, shuka ta yi kyau, ya yi gyara, ya zuba taki, an samu damana ya yi kyau, komi ya yi kyau. Amma wannan mutum ya iya auduga, ko wannan mutum ya iya masara, ko wannan mutum ya iya gero, ko wannan mutum ya iya dawa, don Allah ba za a maka dariya ba? A'a, yake da ya iya yadda zai yi gero ya yi kyau in Allah ya ga dama, ya iya yadda zai yi auduga ta yi in Allah ya ga dama, ya iya yadda zai yi masara ta yi in Allah ya ga dama. Duk wannan sana'o'i Allah ne yake halittar su a hannun bayinsa, in ya ga tu gwargwadon ilimin wannan bawan da ikon da Allah ya bashi, ba zai zartu ba. Duk abin da mutane suke yi Allah ne yake yin sa a hannunsu, ya sa hijabi. Walillahi ghaibu samawati awalam yara tayr musakhkharatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah. Ba wanda yake riƙe waɗannan tsuntsayen sama ya hana su faɗowa sai Allah. Kenan Allah ne yake tada jiragen sama, shi ke tafiyar da jiragen sama, shi ke riƙe jiragen sama. Wato saboda kasabin ne, kasabin ne kawai bambancin sa. Ko abin mamaki, duk abin da Allah ya yi da abin da Allah ya yi a hannun wani bawansa, to sai wanda Allah ya yi nan ya nuna sifofin Allah guda huɗu, sai ya nuna a jikinsa, sai ya nuna sifofin wannan bawan Allah da aikin sifofinsa guda huɗu na gajiyawa. Misalin kwaɗo da jirgin sama, kwaɗo da Allah ne ya yi shi, shi da kansa, jirgin sama ko nasa. To kwaɗo yana tsaye, idan ya ga abin tsoro sai ya nuna maka akwai ƙudura, akwai irada, akwai ilimi, akwai rayuwa. Ƙudurar Allah da iradarsa da iliminsa da hakin wannan kwaɗon Allah ya sa masa irin nasa. Saboda haka da ganin wani abu mai bashi tsoro mai halakar da shi, sai hayatun nan nasa sai ta tada shi, sai ƙudurarsa ta sa ya tsalle, sai iradarsa ta nuna masa inda ba halaka yayi wajen, iliminsa ya nuna masa in yayi haka zai tsira. Kaga akwai kudura, akwai irada, akwai ilimi, akwai hayatu, wanda tsakaninsa da Allah ya samu waɗannan. Shi kuma jirgin sama zai nuna maka kasawan wanda ya yi shi. Shi dai shin nan ɗan adam ko idan bai zo ba, ba shi da hayatu, sai ya shiga cikinsa ne yake rayuwa. Shi ko kwaɗo kullum yana tare da mai shi, ba sai ya zo ya shiga ba. Amma jirgi sai mai shi wanda ya kera shi nan ya zo ya ba shi rayuwa tukun ya rayu, hayatu. Shi zai zo ya motsa shi, ya motsa shi, ya samu rayuwa. Sannan bai da kudurar tashi, sai mai shi din wanda ya yi shi dan adam din yana ciki, in ba ciki ba zai tashi ba. Sannan irada, ya za a nufa ko yamma ko kudu ko arewa, sai mai shi din ne zai nuna yadda za a yi, ba shi jirgin ne da kan zai tafi ba. Kuma ya san in an yi kudu za a dawo a kona a yi arewa ko a kona a yamma, duk da wato ba zai samu wannan ba sai mai shi din ya shiga cikinsa. Shine zai bashi hayatu irin nasa, ya bashi kudura irin tasa, ya bashi irada irin tasa, ya bashi ilimi irin nasa na gajiyawa. Amma da ya sauka shi kenan jirgin sama ya zama dutse kamar kowane dutse. Amma duk abin da Allah ya halitta yana tare da wannan sifofin na Allah, akwai kudura tare da shi, akwai hayatu matukan bai mutu ba, akwai kudura, akwai ilimin sa wanda Allah ya sa masa. Alam yara tsaye musakharatin fi jawi sama'i ma yumsikuna illa Allah. Saboda haka jirgin sama kenan yana tsaye, idan kwado ya hango abin da zai halakar da shi ko gobara ko wani abu, sai ya ta tsalle ya ta gudu ya tafi inda ba gobara. Amma jirgin sama yana kallo, inda mutum bai zo ba, ba inda za shi har gobara ta zo ta kona shi, ina kallo. Ba hayatu, ba kudura, ba irada, ba ilimi, saboda mai ɗaya nan. Ma yumsikuna illa Allah inna fi zalika laayatin, waɗannan abubuwa da muke faɗa muke karantawa na Alqur'ani, laayatin mamaki liqaumin yu'minuna, a wurin imani.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفون يوم ظعنكم تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Har yanzu ga ni'imomi nan waɗanda Allah ya yi muku. Wallahi ja'ala lakum buyutikum sakanan, Allah ya sanya muku natsuwa da kwanciyar hankali a cikin ɗakunanku. Wato idan mutum yana isowa anguwa fiye da isowa gida, ya samu natsuwa cikin ɗakinsa. Duk wannan Allah ne ya muku waɗannan ɗakuna. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, har ɗakunan kuma Allah ne ya yi muku, balle jiragen sama, balle motoci, balle computer. Wallahu ja'ala lakum buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma zanikum. A cikin ɗakunan nan akwai ɗakunan kara, akwai ɗakunan ciyawa, akwai ɗakunan bani bani, akwai ɗakunan bulok, akwai ɗakunan dutse, ginin dutse. Duk dai Allah ne ya yi wannan, ya muku wannan sakanan. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha. Akwai kuma wasu ɗakuna marasa nauyi. In kana da ɗaki na taɓo ko na dutse ko na abun nan, in za ka yi tafiya dole sai ka bar shi a wurin. Amma sai Allah muku wasu ɗakuna, in za ku tafi sai ku naɗe, ku lafta, ku tafi da su. Su ne kamar kilabo, wato fata kenan a zamanin mutan da, kilabo ko tanti ko tampol ko khema. Duk waɗannan ɗakuna ne akan naɗe su a ajiye. In za a yi tafiya a ɗauke su a je, sai an je inda za a sauka sai a buɗe su, sai su zama ɗaki, a shiga ciki kamar ɗakin gida. Duk da wannan Allah ne ya yi muku wannan. Waja'alakum min juludil an'ami buyutan, ya sanya muku ɗakuna waɗanda kuke yin su min juludil an'ami, daga fatun raƙuma da shanu da awaki da tumaki, shine kilabo ɗin kenan ko tampol. In shiga da zo zaka shiga daga Tijaniya, daga Tijaniya an shiga ba a fita, alkawari ne tsakaninka da Allah. Wa bil ahdi min ahda kana mas'ula. In an shiga ba a fita, ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba a ziyartar wasu wali sai wanda suke cikin ɗariƙa, ma'anan ziyara bara, wanda ba da gata shi ke yin bara. Kuma za a kula da sallah, a yi ta cikin jama'an an samu, za a girmama iyaye musu biyayya, a jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shanta ba. Za ka iya, na baka ɗariƙa cewa Tijani, ka ce alhamdulillah, Allah sa ta amfane ka. Ka je a koya maka da za ka yi zikirin Allah, wasu isma rabbika bukratan wa asila, safe da yamma lazim. Wallahu ja'ala lakum min juludin min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludin buyutan tastakhifunaha, wasu gidaje ne na ku ɗakuna marasa nauyi, yau mazanikum, ranan da za ku yi ƙaura ko ranan da za ku yi tafiya, sai ku naɗe gidajen ku ɗora akan dabbobin da za ku lafta ku tafi da su. In ku je sai kun zo ku buɗe, sai ya zama gida, ya zama ɗaki. Yau mazanikum wa yau mai ƙamatikum. Haka ranan da za ku tashi, ko ku a'a kuna zaman gida amma za a yi wani biki ne, sai a zo a wani fili sai a buɗe tanti ya zama gida, ya zama ɗaki. Kuna zaune a gida amma sai ku buɗe tanti ya zama gida, ya zama ɗaki, ko kuna zaman gida. In za ku yi tafiya ko sai ku naɗe ku ɗora ku lafta ku tafi da shi. Yau mazanikum wa yawma iqamatikum. Wa min aswafiha wa awberiha wa ash'ariha asasan wa mata'an. Wato juludil an'ami ɗin nan, al'an'amu ɗin nan, dabbobin gida su ma kuna yin amfani da gasussukan su. Wa min awberiha, kamar misalin gashin raƙumi, shine mai kama da gashin zomo, da larabci ana kiransa wabar. Wa min awberiha wa ash'ariha, wa min yawma zanikum wa yawma iqamatikum. Wa min aswafiha, gashin tumaki shine Laraba suke kiransa suf. Wa min awbariha wa ash'ariha, gashin raƙumi shi ake kiransa wabar, kamar gashin zomo. Wa ash'ariha, gashi irin na jimana da sauran gasu suka su ake kiransu sha'a. Waɗannan suna yi muku amfani, kuna yin ɗakuna da wasansu, kuna yin shimfiɗa da wasansu, kuna yin barguna, kuna yin riguna maganin ɗari da wasansu, kuna yin ɗakuna da su, komai na amfani kuna yi da waɗannan abubuwa. Wanda yanzu a fetur ne aka fito da yawancin abubuwa wanda ake amfani da su, su katifu ɗin, su tabarmi ɗin, su wasu abubuwa iri-iri da ina daga cikin wa yakhluqu ma la ta'lamuna, kayan amfani iri-iri. Za ku fito da wa mina uberiya wa ash'ariya asasan, kayan gida, kayan ɗaki, kayan ajiya masu yawa wanda ba ɓaci sunayensu ba. Asasan wa mata'an, da wani irin kaya na jin daɗi, ilahinin, har zuwa lokacin mutuwa.
والله جعل لكم خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum kazalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Ya ku kafirai da sauran jama'an musulmi, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludi buyutan tastakhifunaha yawma zanikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa ghayriha ashira asasan wa mata'an. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Allah shine yayi muku inuwa daga abin da ya halitta. Abin da ya halitta ɗin nan bishiyoyi ne ko ganyaye ne ko kuwa a wani abu ne aka saƙa aka yi rumfa da shi. To kun san dai inuwa ni'ima ce. To Allah shine ya yi muku ni'imar inuwa daga abubuwan da ya halitta, ko itatuwa ko ganyaye ko rumfuna ko ɗakuna ko wani abu dai wanda zai kare mutum daga zafin rana, shine ake kiransa zillu in an kare zafin rana. Mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum minal jibali aknanan. Sannan ya halicci duwatsu ya ba ku wurin kwana a cikin duwatsu. Akwai wasu mutane da suke sassaka duwatsu su yi ɗakuna a cikin duwatsun. Akwai wasu kuma da suke sassaka duwatsun su gina, su yi ginin dutse, dutse da dutse a haɗa da siminti. To duk da Allah shi ya yi duwatsun, shi ya ba ku ikon ku sassaka, ku yi ɗaki a cikin kogon dutse, maganin ɗari, saboda ƙasar Laraba ƙasa ce mai tsananin ɗarin gaske in lokacin ɗari ya zo. Saboda haka ake ambata musu irin waɗannan ni'imomi. Allah ne ya ba ku ɗakuna masu ɗumi na duwatsu wanda ake sassaka duwatsun a shiga a mai da su ɗaki, ko kuwa sassaka duwatsun a gina su su zama ɗaki. Waja'alakum aljibali aknanan waja'alakum sarabila. Allah shine ya muku tufafi. Tufafin nan da auduga ne ko da sufi ne ko da wasu abubuwa fakali ko da wani abu da komi dai abin da ake yin riga da wando da mayafi da sutura da shi duka Allah ne shi ya muku wannan abubuwan da ake san'antawa, yayi riga, yayi wando, yayi mayafi, yayi alkebba, yayi rawani, yayi zani, yayi komai. Shi Allah ne ya muku wannan sarabila taqikumul harra, wato da tufafi wanda za su kiyaye muku zafi. Sarabila taqikumul harra, tufafi wanda za su kiyaye muku zafi. Wato a nan ba a faɗi ɗari ba saboda an isu da guda ɗayan, kuma ba haka ba ne. Can da farkon sura ai an ce lakum fiha dif'un wa manafi. Dif'un, an san dif'un wato maganin dif'u zafi kenan. Da waɗannan abubuwa su ne suke baku abin jin zafi. Idan ana ɗari sai mutum ya sa hita, idan kuma ana zafi sai mutum ya sa air condition. To duk dai Allah ne ya muku wannan. Lokacin ɗari ku sa hita, lokacin zafi ku sa air condition. To duk da Allah ne ya muku wannan maganin ɗari in ɗari yayi yawa, ya muku maganin zafi in zafi yayi yawa, wato da abubuwan da kuka sani da kuma ya khuluqu ma la ta'lamun. Shi wannan hita da wannan air condition wani abu ne wanda Allah ya halitta daga baya, wanda mutan da ba su san shi ba, bargo suka sani da barguna da kuma shiga cikin ɗakunan duwatsu a ɓuya a ciki a hura wuta. Sarabila taqikum harra wa sarabila taqikum basakum. Haka kuma Allah ne ya yi muku riguna na yaƙi, wato sulke kenan. Akwai wasu riguna su kuwa riguna ne na yaƙi wanda za su kiyaye ku daga abokan gaba. To saboda wannan ne zamani da Allah ya kawo ya kulku ma la ta'lamuna. Yanzu sulken da aka sani na wanda ake sawa a wuya da hannaye, sannan a sa kwalkwali a sama aka a hau doki a yaƙi. To wannan lokacin da sulken wannan da kwalkwalin wannan da dokin wannan duk yanzu an ajiye su. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, yanzu suke aiki. Da jiragen sama ake yaƙi ta sama, da jiragen da injunan ƙasa ake yaƙi ta ƙasa, da injunan ruwa ake yaƙi ta ruwa, kuma da mizaye ake jifa, da abubuwan kakkaɓo wannan abin da ake kakkaɓo jiragen sama nan yanzu shine sulke. Idan an kawo yaƙi to abubuwan da za a tura su kakkaɓo jiragen su faɗo yanzu shine sulken zamanin yanzu.
To duk dai Allah ne ya muku waɗannan, ba ku ne da dabarar ku da ilimin ku da ikon ku kai ba, Allah ne ya muku. Wa sarabila taqikum ba'sakum kazalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Yanda Allah ya muku waɗannan ni'imomi masu yawa, to haka yake cika ni'imomi ko waɗanne iri gare ku, a jawo hankalinku ko kwa zama musulmi, ko kwa zama musulmi, ku bar kafirci, ku bar tsahi, ku bar bautan dodo. Musulmi kuma ya tuna waɗannan ni'imomin Allah, ya sallama wa Allah, ya zo musulmi wanda ya sallama wa Allah. Domin musulmi hawa uku ne, akwai ku hawa huɗu. Akwai musulmi wanda ya sallama wa Allah dole, falahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha. To wannan ba a ce masa musulmi tunda bai kadaita Allah, baya sallah, shi da dolen sa a cikin ikon Allah yake yin komai, dolen sa man fis samawati. In ko ya musulunta a ce masa musulmi, amma yana zuwa yana yin kaba'ira, sabon Allah manya manya, to musulmi ne amma wanda bai jawo ba. Idan ya jawo sai a ce masa mumini, amma har haka shi musulmi din ne dai. Domin suratul Zariyat tana gaya mana haka, musulmi da mumini sukan haɗu ya zama musulmi ne mumini ne. Yana ce qala fa ma khatbukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin in ursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin. To kuma akwai musulmi wanda ya kai maqamul ihsani an ta'budallaha ka annaka tara, amma duk da haka musulmi ne. Shine ayar surat Ali Imran take ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wanda kai haqqa tuqatihi ya kai maqamul ihsani kenan, amma ce kar yadda yi wata irin mutuwa sai mutuwar musulmi irin wanda suka sallama wa Allah gaba ɗaya. Na yi muku wannan nimomi gaba ɗaya don ku zama musulmi, ku ko musulmi don ku sallama mini.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
Fa in tawallaw fa innama alayka albalagul mubin. Ya Rasulullah, waɗannan ni'imomi dukka in ka gama lissafa su, kafiran zamaninka ba su musulunta ba. In mu musulmi magada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mun karanta wa kafiran duniya Alqur'ani, abubuwan da muka faɗan nan duk sun sani, ba mai yin su sai Allah. Kafiran America da Ingila da Faransa da Jamus da China da Rasha da ko ina, kowane kafiri ya san abubuwan da muke karanta wannan gaskiya ne, haka yake. To in yaki musulunci, yaki karɓan musulunci, yaki karɓan aikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani, in tawallau fa inna alayka balagul mubin. Iyakan naka isarwa ya Rasulullahi. Haka malai magada annaba su ma iyakan nasu isarwa, ba su da iko su yaƙi Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da China. Iyakan isarwa shine nasu, su yi isar, su yi bayani. Allah ji mu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka Annabi. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana imani mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya samu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun su, Allah biya bukatun mu da bukatun su. Abinda suke nema Allah ya ba su amfani su, abin da suke so Allah ya kiyaye su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.